Sojoji sun kwato mutane 14 da aka yi garkuwa da su a Kaduna da ke arewacin Najeriya. Sannan za ku ji cewa ministan kuɗi ta bayyana cewa sun cire mutane daga talauci. An yi kira ga sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kada ya jinkirta wajen zaɓen ministocinsa kamar yadda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na yanzu ya yi. Daga jihar Adamawa kuma, jam'iyyar APC reshen jihar Adamawan ta bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa akan zaɓen gwamnan da za a yi. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuma, dokar hana 'yanci rani shiga Birtaniya ta tayar da ƙura. Dubban mutane sun ƙara fitowa zanga-zanga a Isra'ila. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa ƙasar Iran ta bayyana cewa a shirye take da masu sa ido na MDD. Sojoji sun kwato mutane 14 da aka yi garkuwa da su a Kaduna. Rundunar sojojin Operation Whirlwind sun hallaka 'yan bindigan ne a musayar wutan da suka yi lokacin da suka kai samame kan maɓoyar 'yan bindigan a yankin Tukuruwa da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya sanar da cewa a safiyar ranar Asabar ne da mutanen 14 aka ceto su, wanda suka haɗa da maza tara da kuma mata biyar. An kuma tafi asibiti domin duba lafiyarsu. Aruwan wanda ce sojojin sun lalata maɓoyan 'yan bindigan guda biyu. Aruwan wanda ya ce sojojin sun lalata maɓoyan 'yan bindiga guda biyu, sannan kuma ya bayyana cewa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya jinjina masu da irin wannan ƙoƙarin da suke yi domin kwato mutanen da ke hannun 'yan bindiga ba tare da komai ya same su ba. Mun cire sama da mutane miliyan 100 daga talauci. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe naira biliyan 35.5 kan shirye-shiryen taimakawa al'umma a jihar Taraba tun lokacin da ta ci mulki. Ministan Jin Ƙai da Kare Afkuwar Bala'i ta Najeriya Sadiya Umar Farouq ce ta bayyana hakan a Jalingo, babban birnin jihar, yayin da take wata tattaunawa da wanda suka ci moriyar shirye-shiryen. Ministan, wanda shugaban shirin a jihar Vitalic China ta wakilta, ta ce sun cire mutane sama da miliyan 100 daga cikin matsanancin hali na talauci dalilin wannan shirin. Ta bayyana jerin wasu sunayen shirye-shirye kamar N-Power da CCT da GIVE, ga kuma shirin ciyar da 'yan makaranta shi ma. Sakataren shirin ciyarwar 'yan makarantar Idris Goje ya ce an yi maganin talauci a ƙarƙashin wannan shirin, haka kuma ya yi amfani a jihar Taraba. An ba wa Tinubu shawara kada ya jinkirta naɗa ministocinsa kamar yadda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi. Bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya wanda Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya nasarar zama shugaban ƙasar, yanzu kuma hankali ya koma kan irin ƙalubalen da ke gabansa na sabon shugaba mai jiran gado. Masana sun fara shirin bayyana jerin ƙalubalen da ke gaban Tinubu tare da kira a gare shi da kada ya kalli ɓangaranci wajen yi wa Najeriya aiki. BBC ta tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, wani masanin kimiyyar siyasa da ke jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wanda ya ce akwai buƙatar Tinubu ya fara aiki cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kalli abubuwan da suka faru a shekarar 2015, kada ya sake maimaita irin waɗannan abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a baya, kamar jinkiri wajen naɗa ministoci da kuma shugabannin hukumomin gwamnati. Kada ya kalli ɓangaranci a gwamnatinsa, domin kuwa Najeriya zai shugabanta ba wani ɓangare ba, in ji farfesan. Gwiwar ba ta yi sanyi ba domin za mu ci zaɓen gwamna a jihar Adamawa, in jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce ko kaɗan gwiwarta bai yi sanyi ba bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar. APC da ke da mace 'yar takara mace ɗaya tilo a jihar ta ce domin samun nasarar PDP a zaɓen shugaban ƙasa babu wani abu da zai tsorata su. Jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar a jihar Muhammad Abdullahi ya ce zaɓen gwamna daban, na shugaban ƙasa ma daban. Ya ce ba mamaki ba ne a zaɓen gwamna mu ci zaɓen, domin alƙaluman zaɓe a Najeriya yanzu sun canza. Da abin da mutum yake tunani ba shi zai faru ba, don yanzu mutane sun waye wajen kada ƙuri'a. Muhammad Abdullahi ya ce tunda jam'iyyar PDP ita ke da mulki a jihar, suna fatan samun nasara a zaɓen gwamna da ke tafe. Sanata Aisha Dahiru Binani ita ce 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar, wadda kuma jam'iyyar take mata hasashen samun nasara a zaɓen gwamna da ke tafe. Bisa ga dukkan alamu dai fafatawa ce mai zafi da ke gaban dukkan 'yan takarar gwamna a jihar Adamawa a zaɓen shekarar 2023, domin ko dukkan jam'iyyun da suka fitar da 'yan takara a jihar na ganin cewa lokacin da za su samar da gwamnati daga jam'iyyunsu ya zo. Ga jam'iyyar APC dai, idan ta ci zaɓen gwamna, to za ta kafa tarihin samar da mace ta farko a matsayin gwamna a Najeriya. Dubban mutane sun fito zanga-zanga a Isra'ila. Mutane 2,000 ne da suka bi sahun zanga-zangar da ake a sassan Isra'ila. Wannan zanga-zanga ce dai mafi girma da ake ta nuna ƙin amincewa da shirin gwamnati na yi wa ɓangaren shari'ar ƙasar garan bawul. Yawanci zanga-zangar ta lumana ce, amma wasu bidiyo da ake yaɗawa sun nuna yadda masu zanga-zangar a Tel Aviv ke karya shingayen da 'yan sanda suka saka domin toshe tituna, sannan kuma suna kunna wuta da toshe manyan hanyoyi. Masu zanga-zangar dai sun yi ta ihu a wajen. 'Yan sanda sun yi amfani da ruwan zafi wajen tarwatsa mutanen masu zanga-zangar. An samu 'yar hatsaniya kaɗan a birnin Ƙudus. Yawancin 'yan adawa sun yi magana ne a wajen zanga-zangar, inda suka bayyana damuwarsu kan sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke shirin yi a ɓangaren shari'ar ƙasar. Sauye-sauyen dai sun haɗa da baiwa ministoci damar zaɓar alƙalan kotunan ƙolin ƙasar da kuma rage wa kotun ƙarfi. A shirye muke da masu sanya ido na MDD, in ji ƙasar Iran. Iran ta ce a shirye take tsaf domin baiwa masu sa ido na Majalisar Ɗinkin Duniya damar kaiwa ga cibiyoyinta na nukiliya.
Shugaban hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida manema labarai cewa mahukuntan Iran sun amince da sanya kyamarori a cibiyoyin. Rafael Grossi ya tattauna a Tehran bayan da aka gano makamin uranium a wata cibiyar nukiliya da ke Iran ɗin. Iran ta ce shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne. Wasu jami'an diflomasiyya sun yi gargaɗin cewa Iran ta gaza cika irin wannan alkawari da ta yi a baya na ƙyale masu sa ido su je cibiyoyin nata na nukiliya.